Na dawo ga kai ya Allah, ƙara iya mini. Kai ne dai ka so in yau ɗin ƙara riƙa mini. Aikin da yawa ga girma to dafa mini. Rauni ya yawa ɗauke min himma ka kaɗan kar na kasa. Rabbi kira nake a gare ka imin tallafi. Domin annabin da muke so ƙaran luɗufi. Kar na gaza cikin hidimarsa imini ya ra'ofi. Sani shagaltali a cikinsa dukkan tsangwama kar na fasa. Allah yau salati ƙaramar yankin cikinka, wanda ya zamsilar bauta ma har aka san ka. Yi man rabbana matuƙar ya Allah dawwamarka, alai ashabu waliyai ƙara har da duk masu binsa. Babban kuɗi Abul Abbasu san ka nake. Ya ɗan Umma Jilani wallahi da ku na farki. ‘Ya'yan Fadima ƙaunar ku na kama ni na warke. Hausin zamani Barhamu ka hau da mai kanisa.
Ba mai faɗuwa inda ya so ka mukarrimu. Duk wani mai isa bai kai ba annabi kai ka zama mafakarsa.
Abban Ahmad, abban Awwal har Aishatu, mai sa jazaba nan take cikin ruhin halittu. Ni dai ka ishe ni ubana domin na rabautu. Mai ishiriniya har diwani ban madadi in nisa. Da faɗin mazara idan na yi aikin sa a duba, domin sa ida roƙa mun aikin duk a karɓa. Ya mai wadda a yi min domin ni ba zan iya ba. Sannan ni a ƙarin himma har da abin faɗi kar na kasa. Duka yaban da zan a ciki sai na gaishe da umma, albarka Domin sansa. Annabi ya haɗu kogun tausai balle amana. Nan ba wanda farko da ƙarshe shi ne mai gidana. Babu abin da ke ɓuya a idansa ya nabina. Komai a halittu annabi ya san sa har rayuwarsa.
Ba mai faɗuwa inda ya so ka mukarrimu. Duk wani mai isa bai kai ba annabi kai ka zama mafakarsa.
Ya fatuhun da kai ƙofofi aka buɗe, da shiryarwarka Allah annabi shi komai ya buɗe, idanun duba kafi da kurmaye duk sai ya buɗe. Da gane gaskiya ko dan wannan tilas ma'aiki a sosa. Ƙofofin faka furai ka buɗe munhaminna, ka wayar da mu ilimi ka kawo mai gidana. Annabi makurar makura kai ne mai buɗe janna. Duk wani mai isa da muƙami to ranar yana bayansa. Babu shakka ma'aiki ne fitilar zukata, da mai haskakawa babu lahi mafitata. Kai ɗaya tak ake kamawa sannan a rabauta. Kai ne uzurin Allah wane ne za ya bar kai tasa. Kai ɗaya kabuwa ya wakilin Allah mai halarci, mai rawani naɗin Allah kai ne mai ba da ‘yanci. Sai an je da kai ake samu ko da aminci. Kogon rabbana mara kai dai shi ne za ya faɗa a ƙasa.
Ba mai faɗuwa inda ya so ka mukarrimu. Duk wani mai isa bai kai ba annabi kai ka zama mafakarsa.
Wanda ya so ka sannan ya bi ka baya faɗuwa. Garanti zahiri dahir ya annabi garkuwa. Ya muta wakilin garkuwar bayi mara gajiyawa. Kai ne kariya ga raunana wallahi ba tamkarsa. Annabi kai ake mallakawa zuciya har da komai. Ya macancanci abin so domin ka fi komai. Daɗi ne da an same ka don ka zarce komai. Wannan ce ta sa komai na miƙa ni ga kai fansarsa. In kuma ga ka aito menene zai sa na damu, domin duk mukamai Allah ya ba ya azimu, kai kuma an kaso yara zuku komai kai ka bamu. Mun gode uba na ƙwarai mara kai dai sai da ci kai cansa. Dacewa a same ka na gaban gaba ɗa hafardu, sai rasa a rabauta na a cikin sanya ahidu. Maganin kaskanci ya Hamidu Ahmadu. Ba wata al'umma da ta caɓa bayan wanga al'ummarsa.
Ba mai faɗuwa inda ya so ka mukarrimu. Duk wani mai isa bai kai ba annabi kai ka zama mafakarsa.
Marasodin kalki dan kai komai muka gane, ka yi wa Allah daidai domin kai gayya ne, ya tauraron shirya wanzaje bayyananne. Mu dai ka ishe mu wanda ya barka rasulu mu mun barsa. A wani ne masoyi ne roƙonka ka ƙara dafan, bargonka ka yafan dan Allah a cikin mayafan. Na karamcin da kake yafawa ni ka yafan. Domin ka abu da sanu ni ma ka sa in nisa. Cikin taimakon idan zan yi roƙo na kai da kanka, sannan ƙara ƙarin sirri kim sannan yabonka.
Mar